أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, muna yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala godiya ya kawo mu wannan rana mai albarka domin gudanar da maulidi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka muna miƙa gaisuwa zuwa ga shi babban jagoranmu, Shehu mu Shehu Malam Muhammadu, Allah ƙara masa lafiya, da Shehu Alhaji Hadi da Arama Malam Adamu da manyan baƙinmu da suka halarci wannan waje, musamman shi Sharif da ya zo daga Kano, Allah ya saka masa da alheri da wannan ƙoƙari da yake, da sauran limamai, da sauran jawabai, da sauran muƙaddamai, da sauran aramominmu mahaddata Alƙur'ani, da zakirai da 'yan agajinmu da maza da mata baki ɗaya. Ina miƙa mana gaisuwa irin na addinin Musulunci, shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi, dama shi maulidi kamar yadda dukkan 'yan uwa sun sani, ana faɗan halayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam domin mu koyi da shi, kamar yadda Qur'ani yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. A haƙiƙa koyi kyakkyawa ya zama wajibi gare mu cikin lamarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam gwargwadon iko. Wajen haƙuri mu kwatanta, wajen kyauta mu kwatanta, wajen mu'amala mu kwatanta, duka dai abin da aka ce maka wannan lamari ne na manzo Allah, to ana son mumini ya kwatanta gwargwadon abin da zai iya, saboda bibiyan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ba zai iya yiwuwa ba. To amma kowaye zai bi, zai yi koyi, zai kwatanta gwargwadon matakinsa. To saboda haka shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, idan muka duba al'amura irin nasa, mu'jizozi irin nasa da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi, ya saba da sauran irin mu'jizozi na sauran annabawa. Annabawa duk mu'jizar da Allah ya ba wa annabin da ya zo kafin Annabi Muhammadu, to Allah ya ba wa Annabi Muhammadu irin wannan mu'jiza, kuma an ƙara masa da wacce ba a ba wancan annabin ba. Misali, dukkan wata mu'jiza da ka san Allah ba Annabi Ibrahim, ya ba manzon Allah. Wacce ya ba Annabi Musa, ya ba Annabi Muhammadu. Wacce ya ba Annabi Isa, ya ba Annabi Muhammadu. Wacce ya ba Annabi Nuhu, ya ba Annabi Muhammadu. Sannan ya yi takassusin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ko mu'jizar wanda annabi bai yi musharaka a cikin ta tsakaninsa da sauran annabawan ba. To saboda haka wannan za mu gane saboda me? Saboda annabin shi na daban ne, babu kamarsa a cikin annabawa gaba ɗaya. Awwalun nabiyina khalqan wa akhiruhum fil ba'si. Shine farkon annabawa a cikin halitta, ko ma'ana shine farkon a cikin aikowa, ai shine ƙarshe a cikin aikowa, shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk da ita risalar manzo Allah da halittar Annabi Muhammadu da risalar Annabi Muhammadu duka lokaci ɗaya ne. Amma idan za a yi magana, za a yi magana ne akan abin da ilimi ya tafi akan abin da al'umma ta sani gaba ɗaya, cewa manzo Allah an aiko shi yana da shekara 40 da sauransu. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga lokacin da Allah ya halicce shi, lokacin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma'ana annabtarsa. Idan kuma muka duba dukkan halitta, Ta sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai, har zuwa malakutu da jabarutu, duka halittun da suke cikin wa'annan halittu ɗin, to ba su da ibada banda ambaton Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka amfanin yin maulidi shine a gaya maka rayuwar Annabi da wasu darajoji irin na Annabi, domin me? Domin mu ji daɗi, ma'ana a zukatanmu mu ƙara samun koyi da shi, kuma zuciyarmu ta samu nutsuwa ga wannan tarihin da muka ji na manzon Allah. Wa kullum naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fu'adaka. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ga Annabi Muhammadu, da yawa muke baka labarin annabawa domin ka samu nutsuwa a cikin zuciyarka. Idan mun lura da wannan aya, kamar yadda Shehu Ibrahim ya ce, shi wannan aya ta ishe shi dalili akan Maulidin Manzon Allah. Saboda idan ka duba, har Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ce da yawa yake ba manzon Allah tarihin annabawa domin Annabi Muhammad ya ji daɗi, ya samu nutsuwa a cikin zuciyarsa. To idan ka lura, duk annabin da aka ba manzon Allah tarihinsa, Annabi Muhammad ya fi shi. Duk annabin da za a ba Annabi Muhammad labarinsa, Annabi Muhammad ya fi annabin. Amma Annabi ya ji daɗi, ya samu nutsuwa da labarin wancan annabin. To idan kuma haka ne, mu kuma da za a ba mu labarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a matsayin bu mu kai shi ba, to mu ne aula mu kiyaye alfarmar, mu ji daɗi, misali a ƙarƙashin lura da abin da wannan aya take nunawa. To saboda haka, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala. Shi a Annabi Muhammadu, Allah ya ambace shi, ya girmama shi. Girmamawan da Allah ya masa, kamar yadda ka ga Qur'ani yana faɗa cewa dukkan annabawan Allah Tabaraka wa Ta'ala yana kiransu ne da matsayi irin matsayi haka na gaya, amma annabawan sauran za ka ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai ma'ana yana fifita su, yana Annabi Muhammad yana, Allah yana fifita shi akan sauran annabawan, kamar yadda Shehu yake gaya mana: inna katmal anbiya'i faqa arsalal biya'i. Ka sani cikamakin annabawan Allah shine Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, faqa ya fifici arsalan biya'i, sauran annabawa gaba ɗaya da ya unnida'i. Allah yana kiran annabawa da ya Ibrahim, ya Musa, ya Lutu, Yusuf, waye, amma babu ya Muhammadu, saboda ya nuna mana girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu gane shi daban ne a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala. To saboda wannan za mu gane bambanci a taƙaice tsakanin Annabi Muhammadu da sauran annabawa. To saboda haka ne ake yin maulidi. Shi ko maulidin bayyana godiya ne da ni'imar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana. Shi a Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya zo da tauhidi. Da babu wannan, mutum zai iya auren gwaggwansa, zai iya auren yafendansa, mutum zai auri ƙanwarsa, abubuwa dai na ƙazanta na marar kyau duka ya faru kafin zuwan Annabi Muhammad. Amma manzo Allah sallallahu ya zo ya tsamar da mutane daga wannan jahiliya, ya wayarwa da mutane kayi, ya shiryar da mutane bisa ilimi, wanda dukkan dalilin Annabi aka samu wannan. Kuma Annabi ya zo da tauhidi, ya zo da sallah, ya zo da azumi, ya zo da zakka, ya zo da aikin haji. Sakamakon wa'annan kuma shiga aljanna a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala. To ma'ana wannan irin tarurruka yana nuna muna yi wa Allah godiya ne da abin da Allah ya mana. Kamar akwai aya cikin Alkur'ani, Allah yana cewa cikin Suratul Shura, Allah yana cewa: "Qul", ka gaya musu, "la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba." Ka gaya musu bani da buƙatar kuɗi. Baka tambaye su kuɗi dan ka zo ka ce su imani da Allah ba, baka tambaye su kuɗi dan ka ce su yi sallah ba. Wannan Qur'anin kyauta kake karantar musu shi, da lokacinka da jagorancin sallah da jihadin nan gaba ɗaya kyauta ne. Baka tambaye su su baka komai ba, sai dai me? Sai dai su tabbatar da soyayyar su ga zuriyar gidanka, shine Ahlul Bait Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana soyayya ga Ahlul Baiti tana daga cikin cewa kana san Annabi Muhammad sallallahu kuma ka nuna farin ciki da samuwar manzon Allah. Saboda.
Saboda me? Allah bai kira mu cewa kuntum khayra ummatin ukhrijal lin nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar ba, ma'ana hidan dalilin Annabi Muhammad. Ma'ana Allah ya kira mu mun kasance fiyayyar al'umma saboda me? Saboda manzon Allah. Al'umma da ta gabata, wata tana sallah sau ɗaya, wata tana sallah sau biyu a wuni, amma sallar nan da take yi, za ka ga za ta yi sallah ne a masallaci. Yanzu kamar muna da masallatai mu wannan al'umma, to wancan al'ummatan za su yi sallah ne a cikin masallaci, in ba a masallaci ba a yadda su yi sallah ba. Amma al'ummar Annabi Muhammadu da suka zama kuntun kaira ummatin, sai aka ce za su iya yi a masallaci, za su iya yi a kasuwa, za su iya yi a gidajensu, za su iya yi a shagunansu, za su iya yi a gonarsu, za su iya yi dukkan ƙasar duniya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba wa al'ummar Annabi Muhammadu dama, ma'ana su yi sallah ko ina, in ba kawai inda aka yi takassusunsu aka ce makaruhi ne kai sallah, irin banɗaki, irin juji, ma'ana irin tiken dabbobin raƙumi, a irin coci, a irin kwata da sauransu, wanda shine ya zama makaruhi a sallah a nan. Amma ko ina al'ummar Annabi Muhammadu sallah ta riske ta, za ta yi sallah. Ba mu samu wannan ba sai dan falalar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sauran al'ummatai da suka wuce, annabinsu zai yi alwala, amma al'ummar taimama za ta yi su yi sallah. Al'ummar manzo Allah aka ce mu ma mabiyan alwalar za mu yi mu sallah, kamar yadda annabawan da suka gabata za su yi alwala, mu ma al'ummar manzo Allah aka ce alwala za mu. Idan ka ga mun yi taimama, to larura ne ta faru. To wannan mun samu haka ne kuntum khairu ummatin saboda albarka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sauran al'ummatan da suka wuce, idan sun yi zunubi, ba wai za su ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah shikenan sun tuba ba. Kamar yadda mu Allah ya gaya mana a cikin Suratul Anfal: wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fi wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ya ba manzo Allah lamana guda biyu. Matukar Annabi Muhammadu yana cikin al'umma, Allah ya ce ba zai yi wa al'ummar azaba ba. Bayan annabi ya bar duniya kuma, matuƙar suna yin istighfari, Allah ya ce ba za a yi musu azaba ba. Wannan lamana ta shafi al'ummar Annabi Muhammadu. Idan ka duba al'ummatan da suka wuce, idan sun saba wa Allah, istighfari kadai baya wadatar musu, sai dai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarce su da saukar musu da girgije wanda zai sa musu duhu, a ce faktulu anfusakum zalikum khairul lakum inda barikum fataba alai innahu huwa tawwabur rahim. Allah zai umarta ma'ana su yaƙi juna a cikin duhu. Idan aka gama aka yayi duhun nan, duk mai laifi za ka ga an kashe shi, an sare shi, mara laifi kuma za ka ga ba abin da ya same shi. Kaga anan na farko, duk mai laifi dai an san mai laifi ne, asirinsa a tona ne, gashi nan an gane ya mutu. Marasa laifin kuma su ne a raye. Amma al'ummar manzo Allah za ka ga da jamfar ka da carbinka da komai, ba ka da gaskiya, amma asirinka a rufe, Allah bai tona maka asiri ba. Wannan al'ummar annabi saboda me an samu wannan rufin asirin ne? Saboda Annabi Muhammad. Al'ummatan da suka wuce, mutum in yayi zunubi, Allah zai turo mala'ika ya rubuta abin da ya aikata a ƙofar gidansa. Ƙofar gidanka mala'ika zai rubuta wane ya saci kaza, ko wane ya aikata kaza, ko wane ya sha kaza. Abin da Allah ya hana idan ka aikata, to sai an sa mala'ika ya rubuta a ƙofar gidanka. Kaga wannan duka tonon asiri ne. Amma mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya rufa mana wannan asirin gaba ɗaya. Hatta saboda falala irin ta Annabi Muhammad, da a ƙaddara mutum yana yin sallah, a cikin sallah mai raka'a huɗu, kayi raka'a biyu, kai satar kayan wani a cikin wannan sallar shi, al'ummar Annabi aka ce sallar ka tayi, satar kuma tana gefe, amma sallar ka tayi saboda girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al'ummatan da suka wuce, zakka in za su yi kashi huɗu za su kasa dukiyarsu kashi huɗu, su ba da kashi ɗaya, su rage uku. Baɗi haka. Kaga wannan kafin a shekara 10 ba ka kai ma ka talauci ne dai a baka zakka kawai. To amma al'ummar Annabi Muhammadu, kaga idan kuɗi ne ma sai ka kasa shi kashi 20 mala.
40, ka ɗau ɗaya ka bada, ka ɗau ɗaya ka bayar, sauran ma'ana duka sa a jihunka. Saboda me? Saboda ka samu haka ne dalilin Annabi Muhammadu wasallam.
sallallahu alaihi
To saboda haka ne ake yin maulidi, saboda me? Mutane su gane alfarmar manzo Allah. Mutane suna kai hankalinsu nesa, suna kai tunaninsu nesa, ba sa fahimta me ake nufi da maulidi. Abin da ake nufi da maulidi fa, farin ciki da samuwar Annabi Muhammadu. Ma'ana idan ka ce ba ka son maulidi, shin kana baƙin ciki da samuwar Annabi Muhammadu? To ina musuluncin naka?
Babu.
Kaga babu musulunci. Mazala shine annabinka. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kaseeran. Wannan yubayyinu rasulun ɗin nan fa shine Annabi Muhammadu. Yubayyinu lakum kaseeran, yubayyinu nan fa shine Alqur'ani. Wani wajen kuma Allah ya ce qad ja'akum minallahi nurun wa kitabul mubin. Nurun ɗin nan shine rasulun, a can shine Muhammadu Rasulullah. Wa kitabul mubin ɗin nan a nan shine Alqur'ani, a can shine yubayyinu. Kaga wannan shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wannan idan muka lura aka ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka samu sansa a cikin zuciyarka, so tabbatacce, ba na da'awa ba. Na da'awa shine faɗa da baki cewa ai kana son Annabi, ai ba a fi ku san Annabi ba, san Annabi Muhammadu ba sai an bayyana shi ba, ba kaza ba, ƙarya ne. Shi ko meye ka gani za ka hukunta shi ne da abin da kake gani. Duk wanda ka gan shi ya zauna a ƙofar shago a kan kujera, da ya gaya maka da bai gaya ma ba, kuɗi yake nema, dan ciniki yake jira. Duk wanda ka gan shi da sandarsa a har da wasu dabbobi a gabansa, da ya gaya maka da bai gaya ma ba, wannan masoyin dabbobi ne. Duk wanda ka gan shi a cikin gonarsa, me a hannunsa, fatanya ce, magirbi, wuƙa ne, lauje ne, to masoyin amfani ne shi. Duk wanda ka gan shi da allo a hannunsa yana karatu, ko a gaya ma ba, masoyin Alƙur'ani ne shi. Duk wanda ka gan shi da littafi a gaban malami, da an gaya ma da ba a gaya ba, wannan masoyin ilimi ne shi. Duk wanda ka gan shi a tsaye da wata mace a kusa da shi, to da ya gaya ma da bai gaya ma ba, wannan masoyin aure ne. To duk wanda ka gan shi a filin maulidi, to wannan shine masoyin Annabi Muhammadu. Babu wani abu da yake ɓuya a ce wai kai masoyinsa ne, kana son abun amma bayan da za a gane kana son sa, wannan ƙarya ne. Manzo Allah sallallahu yana faɗa a hadisi, yana cewa iza ahabba rajulu akahu falyukhbirhu annahu yuhibbuhu. Manzo Allah sallallahu ya ce idan har ɗan adam yana son ɗan uwansa ɗan adam, to ya zama wajibi ya bayyana masa cewa yana son sa. Saboda me? Saboda ya kiyaye alfarmar soyayyar da kake masa. To ina Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi ya ce wajibi ne akan dukkan mumini kafin imaninsa ya cika cif yadda ake so, sai ka so Annabi sama da yadda kake son kanka, sai ka so Annabi sama da yadda kake son babanka, sai ka so Annabi sama da yadda kake son ma'aifiyarka, sai ka so Annabi sama da yadda kake son ƴaƴanka da kawunanka da baffaninka da dukiyarka da komai. Alkur'ani ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Manzala sallam shine ya fi cancanta ka zaɓa a karan kanka, sai ka zaɓi Annabi Muhammadu a kanka. Ma'ana ka fi son Annabi Muhammad sallallahu a kanka gaba ɗaya. Qur'ani yana gaya mana cewa qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratan takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi qawmal fasiqin. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa Annabi Muhammadu, ka gaya mutanen duniya, qul in kana aba'ukum, in dai har ka fi son ma'aifinka da ma'aifiyarka akan Annabi Muhammadu, Allah ya ce a gaya maka kai fasiki. Wa abna'ukum, Allah ya ce in dai har ka fi son ƴaƴanka akan Annabi Muhammadu, Allah ya ce a gaya maka kai fasiki ne. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum, in ka fi son yayanka ko ƙaninka, yayarka ko ƙanwarka akan Annabi Muhammadu, Allah ya ce a gaya maka cewa kai fasiki ne. Allah ne ya gaya maka wa ba wani ba. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum, iyalanku, matanka, ka fi son su akan Annabi Muhammadu.
Allah ya ce to a gaya maka kai fasiki. Wa ashiratukum, dangi, a'a baffanu, a'a kawunai, a'a kakanu, a'a waye, duka dai wanda ya zama jinin ka ne, ka fi san sa akan Annabi Muhammadu. Allah ya ce to kai fasiki ne. Wa amwalun, da dukiya wanda ka tanada kake juya ta, a'a a shago ne, a'a safara kake yi, a'a ta dabbobi ne, a'a ta gona ne, ka zaɓi wannan akan Annabi Muhammadu. Da dukiyar da kake jin tsoron karyewarta, tsoron lalacewarta sama da soyayyar Annabi Muhammadu, ko ka zaɓi gidanka da zaman gidanka da gyara gidanka da kula da gidanka sama da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce to wannan fasiki ne. Ya za a yi ka gane wannan aya? Ba kauli ake so ba, fi'ili ake buƙata. Yanzu dukkaninmu an tambaye mu, ka fi son Annabi Muhammadu akan babanka? Zaka ce eh. Ka fi son Annabi Muhammadu akan mahaifiyarka? Zaka ce eh. Ka fi son Annabi Muhammadu akan ƴaƴanka? Zaka ce eh. Ka fi son Annabi Muhammadu akan yayanka da ƙaninka? Zaka ce eh. Ka fi son Annabi Muhammadu akan baffaninka da kawunanka? Zaka ce eh. Ka fi son Annabi Muhammadu akan kakanninka da duk zuriya? Zaka ce eh. Amma aikinka ne zai nuna cewa ƙarya kake. Aikinka zai nuna cewa ƙarya kake. Yanzu misali, daga watan Rabiu Awwal na bara zuwa na bana, nawa ka kashe wa Annabi Muhammadu? Nawa ka kashe wa Annabi Muhammadu shi? Malam, an matsa ka yi kaga kuɗin bayan da suke. Amma aka dawo malamar ka ta cikin gidan nan kuma, nawa ka kashe mata? Za ka kuɗin da ta ci da yawa. ‘Ya'yan naka nan kuma nawa suka ci? Za ka kuɗin da suka ci da yawa. To saboda haka nan za ka gane Allah ne fa yake maganar, ba ma hadisi ba ne. Ka lura, shi yasa sahabbai, kaga Sayyidi Abubakar ya ƙarar da dukiyarsa gaba ɗaya akan Annabi Muhammad. Sayyidi Usmanu mai kuɗi ne, mai arziki ne, ya raba dukiyarsa biyu ya ba da ita saboda Annabi Muhammad. Har Allah yake ce, har Annabi ya ce, "Allahumma radinar Usmanu farda anhu." Allah, na yadda da Usman, kai ma ka yadda da shi. Kai ranar da Sayyidi Usman ya ciyar da rabin dukiyarsa akan Annabi Muhammad, Allah ya ce daga yau, Annabi yake gaya wa manzan Allah, manzan Allah yake gaya wa Allah, Annabi ya ce, "Ya Ubangiji, daga yau kar Usmani ya ƙara wani laifin da za a kalle shi, daga yau mun karɓe shi gaba ɗaya, saboda haka kai ma ka karɓe shi." Abdurrahman dan Auf mai kuɗi ne ko mumini ne, musulmai ne, musulmi ne, yana sallah, yana ibada, amma ranar da ya ɗauko dirhami 4,000 ya kawo manzala ya ce ga wannan, daga ranar Annabi ya ce, "Abdurrahman, dukiyarka ba za ta ƙare ba daga yau, kuma ka yi abin da haga dama a cikin dukiyarka, Allah ba zai tambaye ka akan ta ba." Da ba musulmi ba ne shi, da baya kaza ba ne. To saboda san suna yi heda suka ciyar, saboda bara a gane imanin mutum da ƙarfin soyayyarsa ba, ma'ana he a wajen cire kuɗinsa, saboda ita dukiya an haɗa ta da zuciya ne. Amma yanzu idan aka za ka sai wani da Allah kama mun buhun masara nan a ɗora mu a taron nan, he an rasa wani wanda zai wajen da wani zai kama wajen ɗora ko saboda ƙarfi ne. Amma da Allah jama'a a taimaka mun mutanen nan da naira 100 100, wallahi yau haka na tashi nema ita kaɗai ce. Bayan ƙaryar hada rantsuwa, za ka ce wallahi yau haka tashi, amma ka ce a'a da ƙarfin jiki ne, kama a ɗora mun wannan, kowa ya rasa wajen kama. Amma a'a ina son a taimaken da naira 100 100 a ranka, wallahi ne haka dai na fito na bar kuɗin a gida. A'a kuma kuɗin yana tare da kai, ga ƙarya ga rantsuwa. To kaga an haɗa kuɗaɗen ne da zukatan mutane. To ba a gane ƙarfin imanin mutum he wajen da mutum ɗan adam zai fitar da contribution ɗinsa ya bayar zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin da za ka kalla kawai, idan ka kalli me kake ci, ka kalli me kake sawa na sutura, ka kalli me kake bayarwa, shin kana tura adadin wannan abin lahira? Idan baka tura adadin wannan abin lahira, to fa ya kamata mutum ya sake tunani domin ya ƙara tambayan kansa, ya gane lamarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba lamari ne na wasa ba. Ana yin maulidi ne saboda a zaburar da zukatanmu gaba ɗaya, mu gane ba mu da abin da ya kamata mu sa a gaba da faranta wa 'yan uwanmu rai kamar maulidin manzo Allah. Ranar maulidi Ka ciyar da abinci ka bayar, ka ɗau kuɗi ka ba wasu, ka taimaki mutane saboda nuna farin cikinka da samuwar Annabi Muhammadu. Wannan shine maulidi. Kaga wasu ma za ka ga sun je gidan yari a watan Rabi'u Awwal ɗin nan. Wani gidan yari zai je ya ninke kuɗi a ambulan, ya tambayi wanda belinsa 5,000 ne aka ɗaure shi, ya biya masa ya fita. Mai 10,000 a biya masa ya fita, mai 3,000 a biya masa ya fita, mai 20,000 ya biya masa ya fita. A nan zai je ya kashe kuɗi gaba ɗaya, ya ce na fitar da ku ne gaba ɗaya don Muhammadu Rasulullah. Duka wasu haka suke yi. Wani gidan mai zai je ya ce yau gaba ɗaya duk wanda ya zo ya sha mai a gidan man nan ya sha kyauta, na biya. Ai mun total ɗin kuɗin gaba ɗaya, wunin gaba ɗaya abin da gidan man ya sayar a wannan wunin ya saye shi ne saboda Annabi Muhammad sallallahu. To haka ake yi. Amma kai watan Rabi'u Awwal ya kama, a watan Annabi ya zo, ahalan biyomil idi ma misluhu min idi qad halla fil mauludi fihi mahalla zuhali. A wannan ranar farin cikin da babu kamarta, kai watan har ya kama har ya mutu ma, bayan baka yi komai ba ma, wai kai haushin masu yin masu ki. To wannan fa in ka mutu kar ka je lahira. In ka mutu kar ka je lahira, ka nemi wani waje daban ka kai can. Amma in dai lahirar Allah za ka je, lahirar Annabi Muhammadu, to wallahi ka shiga uku. Saboda shi Allah Tabaraka wa Ta'ala yana da ka'ida. In ka dogara da wannan sallar da kake masa, wai waye ya zo da sallar? Wai Qur'anin da ka riƙe kace shi ka riƙe kitabun ka wasu sunnatu, waye ya zo da Qur'anin? Waye wasu sunnatin aikin waye ne a sunnatu ɗin? To misali, duk lokacin da ka tattaro wannan ayyuka ka ce amma kai baka tare da Annabi Muhammadu, to in ka je lahira abin da Allah zai yi da kai, zai ce riƙe kayanka, tunda ba na son kayanka, yanda ba ka son annabi na, nima ba na son kayanka. Haka Allah zai maka, ka riƙe kayanka, ba na so. Saboda me? Saboda ba ka son bawa na Muhammadu Rasulullah. To ka san ai ba an ce ma ka da ko? Ba sai an gaya ma cewa ga abin da za a yi maka ba. Kai kayan naka an karɓa ma ya ka ƙare? In aka yi cuku-cuku ai sai dai falalar Allah ko? Sai dai falalar Allah. Balle a ce kwata-kwata Allah ya ce ka riƙe kayanka bai karɓa ba. To saboda haka wannan dole ne kowa ya kyautata ma'ana mu'amalarsa tsakaninsa da Annabi Muhammad. A yawaita salati, a yawaita bibiyan tarihin manzon Allah, a yawaita hidimtawa saboda Annabi Muhammadu. Ma'ana saboda me? Saboda a girmama samuwar annabin, saboda ita ce dalilin dukkan komai. Duk abin da ka gani ya samu manzon Allah, ya samu dalilin annabi. Za ka ga mafi darajar rana ana fifita ranar Juma'a. Za ka ga mutum ya tafi da wuri, ya yi wanka, ya ɗau sallaya ranar idin sallar azumi, ranar idin laiha, ranar Arfa. Wa'annan su ne ranaku masu daraja a cikin ranakun musulmi. Amma kullu layalin bidin laha nasabun ilaiha. Dangantakarta ta danganta da abin da Litinin ta kawo ne. Litinin ita ce ta zo da Annabi Muhammad. Litinin ita aka haifi Annabi a cikinta. Dalilin da yasa kuma Litinin duk abin da ɗan adam zai ci ya rayu, ranar Litinin aka halice shi. Ranar Litinin aka yi shinkafa, ranar Litinin aka yi masara, ranar Litinin aka yi gero, ranar Litinin aka yi dawa, ranar Litinin aka yi sakwara, ranar Litinin aka yi dankalin Turawa, ranar Litinin aka yi doyar Hausar nan, rogo ko, ranar Litinin aka yi dukkan abubuwan nan abinci, a'a gwaiba ne, a'a gwanda ne, abarba ne, duka ranar Litinin aka yi. Duk abin da kaga ɗan adam yake ci, yake jin daɗi, yake rayuwa, to ranar Litinin aka yi shi. Ranar Litinin aka yi shi. To shi yasa Annabi ya zo Litinin, sirrin gaba ɗaya abun yana tare da Annabi Muhammad. In ka tafi Juma'a taka, Adamu aka yi Juma'a, aka yi ranar Juma'a, shi ma daga Annabi Muhammad aka yi shi. Duk abin da aka yi aka ga kana rayuwa da shi, to an samar da wannan abin da ya ranar Litinin. To shi yasa ga wannan ranar ta zo da abin da babu wata ranar da ta zo da shi, ita ce Muhammadu Rasulullahi sallallahu.
A ɓoye kuma shine wannan abin da na gaya mana yanzu. Duk abin da ɗan adam yake ci yake rayuwa, ranar Litinin aka samar da wannan abu. Shi yasa manzo Allah sallallahu ya fita daban, ake girmama maka rana. Shi yasa zaka ga muna zaka ji a bayani, a'a ai duk rana ko ba kamar ranar Juma'a, ai duk watanni babu kamar wata Ramadan. Ai an ji, amma shi mai faɗan mutum ba zai faɗi kansa ba. Zaka ja baka san ni ne sarkin garin nan ba ne? A'a, ba baka san ai ni ne Alhaji wannan nan da kake ji ana faɗa. Ko mutane haka ba sa faɗa, balle Annabi Muhammad. Annabi ne zai ce maka kun ga ranar da na zo ɗin nan ba kamata, kun gannin nan fa babu kamata. Kowa ma ana so ya zama mai tawaru'u, mai kankan da kai, balle Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To annabi yana da tawaru. Da kaji an ce babu wani wata kamar wata Ramadan, dalili da yasa aka ce ma wata Ramadan ba masa, tanazzalul mala'ikatu wa ruhu. Ramadan abin da yasa aka ce maka wata Ramadan yana da daraja, wai mala'ika Jibrilu ne fa yake sauka a wannan daren da sauran rundunar mala'iku. To ya aka ce wannan daren kuma Annabi Muhammad ya sauka. To haɗa mun Jibrilu da wancan malam mai Ramadana, da ga annabi ya sauka, ga Jibrilu ya sauka. To waye kuma ana maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, waye yake magana Jibrilu? Ai Jibrilu wa'anda ya fi annabi, duk annabi a cikin annabawa ya fi mala'ika Jibrilu alaihi salam. Dukkan annabin da ka sani a annabawan Allah gaba ɗayansu, babu annabin da bai fi mala'ika Jibrilu ba alaihi salam. Idan ka cire Jibrilu kuma da Mika'il da Azra'i, ka zo dan an ce maka Jibrilu ya sauka a dare har ka ce ai ya fi daren Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan kuskure ne. Qur'ani ya zo da manzan Allah, manzan Allah aka ba Alqur'ani. Idan ka lura, wai shin da wanda aka yi wa kyauta da kyautar kan wanne ya fi girma? Wanda aka yi wa kyauta da kyautar kan wanne ya fi girma? Ƙur'ani an ba wa Annabi Muhammadu. To shin wanda aka ba wa kyautar ne ya fi kyautar girma, ko kyautar da aka ba wa mutumin ne ta fi mutumin girma? Da haka Ƙur'anin kansa fa mazala ne ya sama mar daraja. Ƙur'anin kansa ya ƙara daraja ne saboda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda idan ka duba Ƙur'ani maganar Allah, Linjila maganar Allah, Attaura maganar Allah, Zabura maganar Allah, amma dukkaninsu aka ce Ƙur'ani ya fi su. Ba komai ya sa ya fi su ba fa dan Annabi Muhammad. Wanda aka ba wanne ya fi sauran wanda aka ba wa, ya sa wannan ɗin ya fi wa'ancan girma, Annabi Muhammad sallallahu. Amma annabi ba zai ce maka in aka zo ma ana magana kai ce la tufaddiluni ala Yunus bin Mata, kar ku fifita ni akan Yunusa dan Mata. To yanzu dan annabi ya ce kar ku fifita shi akan Yunusa, kana tsamman Yunusa sa'asa ne? La tufaddiluni ala Musa ibn Imrana, kar ku fifita ni akan Musa dan Imrana. To yanzu kana tsammanin zaka hada Annabi Muhammad da Annabi Musa ne? Babu. Ai dukkan annabawan dukkaninsu sun ci albarmar manzon Allah. Bihi qad ajaba Allahu Adamu izda'a wa naji fi banna safinatu Nuhin wa ma daratu nar al-kalil li nurihi wa min ajlihi nal al-fida'u zabihu. Annabi Adamu alayhi salam da kansa arzikin manzon Allah ya ci ya tsira a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Da Allah ya ce fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin, ɗin nan Muhammadur Rasulullahi. Annabi Nuhu alaihi salam abin da yasa haga ya tsira, ruwan tufa da bai tsira bai halakar da shi ba, saboda Annabi Muhammad. Da kaji Qur'ani ya ce kul ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim, saboda Annabi Muhammad ne. Annabi Isma'il abin da yasa kaga ba a yanka shi ba, saboda Annabi Muhammad ne. To dukkan su sun ci darajar Annabi Muhammad, hatta Annabi Musa ya ci darajar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka dukkanin su a ƙarƙashin manzon Allah suke. To saboda haka wajibi na wa, saboda haka wannan duk da kake gani ana maulidi ne domin a faranta rayuwar Mutane da rayuwar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Allah ya kara mana son Annabi.
Amin.
Allah ya karɓe mu a kai.
Amin.
Allah ya tada mu a ciki. Allah kuma ya maimaita mana, ya maimaita mana, ya maimaita mana, ya maimaita mana da yawa. Mu ci gaba da wannan ƙasar mu, Allah ba ta lafiya da zaman lafiya, alfarma Jihar mu, Allah ba ta lafiya da zaman lafiya, alfarma Annabi Muhammadu.
Amin.
Garin mu, Allah ba shi lafiya da zaman lafiya, alfarmar manzo Allah. Dukkanin mu Allah ya san mu, ya san bukatun mu. Allah ya mana, Allah ya mana su, alfarma Annabi Muhammadu. Duk bukatun mu, abin da yake damuwa a gare mu, Allah ya yi. Abin da muke nema kuma Allah ya sare mana, alfarmar Shehu Ibrahim, alfarmar Shehu Tijjani, alfarmar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah, alhamdulillah. Na'am. Da izinin malam, a wannan sharifai da muka yi baki, ana son kowa ya yi ƙoƙarin hadiyarsa, saboda wannan sharifai da muka yi, a yi hadaya wacce shi ne mun yi hidimta musu kenan, saboda manzalar sassar yana cewa.